Fa'ida ta gaba ita ce akwai abubuwan da ya kamata a kula da su a wajen bikin walima ko bikin aure waɗanda ba su dace ba. Na farko shine hotunan da ake ɗaukawa, musamman hotunan da ake ce musu wedding pictures ne ko wane ne? Pre-wedding pictures. Akwai wani abin da mutane da yawa ba za su gane ba, shine wata ɓoyayyar fitina ta shaiɗan, shine fitina ta wato inda shaiɗan ke amfani da mutane masu cutar hasada da waɗanda suke da cutar kambun baka, suna cutar da mutane a auren su, kai baka sani ba. Kai ka zo kawo bakin ka, kai da amarya kun yi haka, an zo an ɗauke ku a hoto an tura, ba kowa ne zai faɗi alheri ba in ya ga hoton, kuma baka san inda hoton nan zai je ba. Kun ɗauki hoton ku kai da amaryarka, ba dole ne sai ka nuna wa mutane ba, ka bari a tsakaninku da kuma na kusa da kai wanda zai gani. Amma ka zo ka sa ka yi posting kowa ya gani, a fitar da shi waje, wani in ya gani sai ya ce ka wala ba su dace ba ma, dubi matar wata iri, sai abun ya je ya shafa, kai baka sani ba. Kai ce ka dubi wannan gashi ta je ta auri wannan chus din. Ai ba kowa ne zai faɗi alheri ba, haka ne? Wani kuma alherin da zai faɗa akan kansa ne, sai ga ka wannan matan ai shi ya kamata a ce ta dace da shi, ba wannan ba. To wannan abun na hasadar da ya ji, ya aka yi za ka auri wance, ko ya za a yi wance za ta auri wane, ita kuma yanzu wannan ta ga hoton wance da wane ta ji wani iri. In mutumin yana da ciwon hasada, wallahi tallahi sai ya iya taɓa kuwa auren, kai baka sani ba. Don haka ku mai da hankali da irin yadda kuke yaɗa hotunan ku in za ku yi aure. Akwai hoton da za ka iya a ce a zo a ɗauka lokacin da ake cikin biki a ɗauke ka, amma da kai da amaryarka duka a ɗauka. Amaryarka kan tawaye taka, ka je ka ɗan ɗauka ka tutura wa mutane. Yanzu duk wanda daga baya zai ganka fa kai da amaryar nan, ko da tana cikin niqab ne, zai tuna da wannan hoton ya ce abinda ma na san matar yadda take, abinda ma tana da kaza a fuska, tana da kaza, ga yadda take. Wannan bai kamata ba. Ai matarka kan matarka ce, kai kai ne da kowa, matarka kuma fa taka ce. Don haka ya kamata ku kula akan wannan, don amfanin kanka, ba don saboda ina maka bakin ciki don karka watsa hotuna ba. Abu na gaba shine ku kula da in aka zo walima, kar ku rinka yin abin da zai kawo cakuduwa tsakanin maza da mata. Wasu ga an ce walima, ba laifi bane a zo walima maza da mata duka su zo, ba kowa yana so ya ci alfani ba, a ce maza a gaba a sa mata a baya. Amma abin da zai sa a yi cakuduwa maza da mata ta yadda zaka ga wurin kamar ba biki irin na musulunci ba, wannan shi ma haramun ne, ya kamata a kula da shi. Irin waɗannan ƙananan abubuwan da zaka rena su ne za a zo kai da matar kuna samun wata matsala ka kasa warware ta. Awalamma asabatkum musibatun kad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Kai ka jawo turanan bikinka. Ana fahimta da kyau? Ba dole ne yanzu ka gano illar ba, sai an yi shekara 10 kai da matar zaka iya, a nan ne za a yi tambaya, kai kuma lokacin ka manta. Ahsahullahu wa nasuhu, kai ka manta, Allah kuma ya rubuta cewa a lokacin aurenka kayi fitsara. Don haka yanzu kuma zaka gani, kai zaka girba abin da ka shuka.